Sai Bazoum fa.
Kaji, sai Bazoum. Ka san da cewa komai zai ƙare gobe, yau le 1er avril, gobe komai zai ƙare.
To.
To tsaya ma kai, wai menene yasa kuka ƙi jinin Bazoum? Me ya muku? Kun tsani mutum bawan Allah, menene sababin kun ƙi jinin shi? A'a, a'a, ba ƙin Bazoum muke wai shi Bazoum personnel kin shi ba, shi mutum, a'a. Amma yana da kyau mu gane Bazoum da aka hambare shi yau kenan kusan shekara 3, har yanzu da 'yan siyasa masu goya mashi baya da Turawa masu kawo mana yaƙi da 'yan yawo, har yanzu cewa suke shine shugaban ƙasa. To makamin da yake da shi shine haɗari ga ƙasarmu Nijar. A sake shi, maƙiyanmu za su sake aiki da wannan makamin nashi don su je su kawo mana yaƙi. Kuma in aka yi katari aka sake shi, suka hida shi daga ƙasa, ministorin harkan wajen shi suna waje, suna iya kenan yin hukuma kenan, sai ya zama to a Nijar akwai hukuma biyu. Kuma mun san cewa Turawa, hukumar da take waje ita ce take gyara su, mai basu arzikin ƙasa, ita ce za su koya ma baya su kawo mana mugun abu. Ba wai dan Bazoum ba ne, a shi makamin shi haɗari ne, ba wai shi kin ba ne kenan dai ka gane. To idan mandan shi ta ƙara ya lede gobe kenan ka ce ko ya ne za a yi? A menene zai biyo baya? A bayan lede banda gobe, a takaddance zancen demokrasiya na ya ƙare. Ko sai na sun saki Bazoum, zai zamanto kamar shi kamar kai tsohon shi, sunan shi dai tsohon shugaban ƙasa, ka gani kenan. Haɗarin da za a kawo mana na wajen demokrasiya nan mun gama da shi, alhamdulillah. Ba wai zai ce ba komai shi kenan an kare, a Turawa ne akwai hanyoyi na ta'addanci da wasu kumtata da za su riƙa sa mana na harkan economy da sauransu. Amma zancen dai su riƙa koke-koke kamar yadda muka ga Union European shekaran jiya nan ya je ya ce wai a saki Bazoum dan yana democratic, kamar élu démocratique ne aka zaɓe shi. Daga gobe abun nan ya ƙare gaba ɗaya, sai dai su nemi wata hanya, kuma insha Allah hanyoyin duka da za su bi, Allah zai kare mu daga makircin su. To Allah ya hudo shi lafiya, Allah ya hudo shi lafiya, za mu gani. Idan aka saki Bazoum, ban ce ma za a sake shi ba fa, wannan abu ne a hannun hukumar CNSP da su General Tchiani. Idan aka yi katari aka saki Bazoum, ya hito ya fara wai koke-koken shugabancin shi da wani abu, muna da Mama Usman. Mun san cewa zaɓen nan duk wanda tun da aka yi shi ba Bazoum ya ci zaɓe ba, ban so in shiga zurfin siyasa, amma mun san da cewa Mama Usman ya ci zaɓe, aka danne shi. Tun da Mama Usman lokacin da ya ci zaɓe sai da ya kai ƙara, amma da ke su ne suke mulki a nan, ba su goya mushi baya ba. Kenan in yayi maganar shugabanci ko kuma sai Bazoum kai maganar shugabanci, Mama Usman ba abokin wasan ku ba ne, kuma ya san duka hanyoyin da zan bi shi ma ya kai karan ku. Kenan mu bar duka yanzu wani zancen amma Bazoum, Mama Usman, Muhammad Isu, mu zo mu haɗa kanmu don ƙasar mu Niger, mu aje zancen siyasa na akote. Akwai haɗari da yawa a gaban mu wanda mu sa hannu cikin hannunmu don mu kare ƙasar mu. Ko ya ka gani?
A'a, dama ta ƙare mana, ta ƙare mashi kenan. Haƙuri zan mu yi, ƙaddara zan mu ɗauka.
To, Allah shi kyauta, Allah ya samu dace, Allah ya ba mu ikon haɗe kayukanmu al'ummar Nijar domin tunkarar dukkan ƙalubalen da ke fuskantar ƙasarmu jamhuriyar Nijar. Ma sauraro, tattaunawa kenan kuka saurara kafin mu kawo muku wasu rahotanni da muke ɗauke da su a halin yanzu kan al'amuran da suke kaiwa suke komowa. Bayan da a yanzu haka dai wa'adin shugaban ƙasa hamɓararre Muhammad Bazoum ya cika a faɗin jamhuriyar Nijar. A yau dai 2 ga watan Afrilu shekara ta 2026 wannan wa'adi ya cika. Al'umma na ta tsammani, al'umma na ta jira su ga me zai je ya zo bayan da Turawan mulkin mallaka suka aza ƙaimin cewar a saki hamɓararren shugaban ƙasar domin yana da raguwar wa'adi. To a yanzu haka ma iya cewa ƙarshen tuka tiki tik, ƙarshen ya zo, wa'adin ya ƙare. Me ake jira ko me zai je ya zo daga bakin Turawan mulkin mallaka? Wannan shi kowa ke jira. Haka zalika hukumomin gwamnatin jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdulrahman Tchiani, su ma dai al'umma na ci gaba da baza ido da baza kunnuwa domin ganin wani mataki za a ɗauka bayan da wa'adin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ya cika Wanda suna riƙe da shi a fadar gwamnatin Jamhuriyar Nijar ɗin. Masu sauraro, ga dai rahotannin da muke ɗauke da su kan wannan al'amari, sai a yi sauraro lafiya.
Nous, Mohamed Bazoum.
A ranar 2 ga watan Afrilun shekarar 2021 aka rantsar da Mohamed Bazoum a matsayin shugaban Jamhuriyar Nijar bayan da ya yi nasarar samun sama da kashi 55 cikin 100 na ƙuri'un zaɓen da aka yi a ranar 21 ga watan Fabrairun wannan shekara. Wannan na nuni da cewa da ba a kifar da shi daga kan karagar mulki ba, da a wannan rana ta 2 ga Afrilu wa'adin shugabancin Bazoum na shekara 5 ke cika. Bazoum shine zababben shugaba na farko da ya karɓi ragamar jagorancin Nijar daga hannun wani zababben shugaba a tarihin ƙasar. Ya ɗare kan karagar mulki ne a wani yanayi da Nijar, kamar dai sauran ƙasashen Sahel irin su Burkina Faso da Mali da wani ɓangare na Najeriya, ke fama da matsalolin tsaro sakamakon ayyukan ƙungiyoyin da ke da'awar jihadi. Wataƙila wannan ne dalilin da ya sa bayan zuwansa kan karagar mulki, sabon shugaban ya bullo da wasu manufofi da nufin tunkarar wannan matsala da ke barazana ga rayukan jama'a da kuma dukiyoyinsu. Domin cimma wannan buri, dole ne Bazoum ya ƙara ƙarfafa alaƙar Nijar da sauran ƙasashe, musamman Faransa, ta hanyar ƙulla yarjejeniya ta fannin tsaro da ƙasar wadda ta yi wa Nijar mulkin mallaka da ma wasu ƙasashe na yamma da ke da ƙwarewa ta fannin tsaro da kayan aiki.
À la différence de ce que les Nigériens ont connu par le passé.
To sai dai bayan share tsawon shekaru 2 da watanni 3 da rantsar da shi, sojoji a ƙarƙashin jagorancin Janar Abdulrahman Tchiani, babban kwamandan rundunar dogarawa da ke kare shugaban ƙasar, suka sanar da kifar da gwamnatinsa. Tun a wannan lokaci har zuwa yau, Bazoum Mohamed na ci gaba da kasancewa a tsare a cikin fadar shugaban ƙasa, shi da matarsa Hadiza Bazoum, duk kuwa da kiraye-kiraye da aka yi ta yi daga sassa daban-daban na duniya don ganin cewar an saki shugaban da aka hamɓarar. A jawabin farko da ya gabatar domin kafa dalilin juyin mulki, Janar Tchiani ya zargi Bazoum da nuna gazawa a fagen yaƙi da ayyukan ta'addanci, sai kuma zargin gaza ɗaukar matakan da suka dace don yaƙi da rashawa ko kuma kare dukiyar ƙasar daga mamayar tsaffin 'yan mulkin mallaka.
To wannan kenan. Allah shi kyauta, Allah ya samu dace. Masu sauraro, a shekarar 2021, 1 ga watan Afrilu, hakan ta kasance, inda hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ya lashe zaɓe, duk da dai a hukumance aka tabbatar da wannan zaɓe nashi, amma dai a zahiri al'ummar Jamhuriyar Nijar sun san da cewar Mamman Usman shi ya lashe wannan zaɓe. Amma duba ga irin yadda Muhammad Bazoum ɗin yake da kusanci da ƙasar Faransa, hakan ta sa aka ayyana shi kuma aka wuce masa gaba domin tabbatar da shi a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓe na shekara ta 2021, inda bayan tafiya ta kai tafiya, shekara ta 2023 shugaban jamhuriya Jandarme Abdulrahman Tchiani ya zo ya hamɓarar da shi, inda aka yi ta wakacuwa tashi ana ta kaiwa ana komowa domin shirin yaƙar Jamhuriyar Nijar. Takunkumi ba irin wanda Jamhuriyar Nijar ba ta gani ba don ganin an saki hamɓararren shugaban ƙasar an dawo da shi kan karagar mulki, kama daga ƙungiyoyi na cikin gida zuwa ƙungiyoyi na ƙasashen waje da ma ƙasashen wajen, sun yi iyayen su don ganin an dawo da hamɓararren shugaban ƙasar kan karagar mulki, amma hakan ta ci tura domin gwamnatin CNSP ta tsaya tsayin daka domin ganin cewar bata saki hamɓararren shugaban ƙasar ba, duba ga irin hatsarin da ake ciki idan aka sake shi. Kamar yadda kowa da ya sani, dukkan 'yan kishin ƙasa, 'yan gwagwarmaya da dama, kama daga Muhammad Ataka da ƙasar Amurka, Alhaji Bubakar Musa Garba, 'yan uwa 'yan gwagwarmaya sun tofa albarkacin bakinsu inda suka zanta akan ire-iren ƙalubalen da ke fuskantar ƙasar da kuma irin hatsarin da ka iya shiga idan aka saki hamɓararren shugaban ƙasar. Al'umma dai sun tofa albarkacin bakinsu akan wannan al'amari. To a yanzu haka dai an yi ta ta ƙare.
Yayin da Turawa suke baza idanu suke cewa a saki hamɓararren shugaban ƙasar domin yana da raguwar wa'adi. To a yau dai 2 ga watan Afrilu, wa'adin hamɓararren shugaban ƙasar ya riga da ya gama ƙarewa, ya zo ƙarshe. Don haka al'umma suna jira su ga cewar mai Turawan za su ƙara cewa dangance da hamɓararren shugaban ƙasar. Shin za su ce a sake mai da shi yana da ragowar wa'adi ne, ko kuma za su ce a sako shi domin ya sake tsayawa takara, ko kuma yaya za a yi ta dai? Za mu baza ido kuma za mu kasa kunne domin jin abin da kaji ya zo. Haka zalika, ɓangare guda kuma hukumomin Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Jandarmi Abdurrahman Tchiani, shi ma dai al'umma na jira su ga shin me zai je zo, shin me zai wakana, shin wani mataki za a ɗauka bayan da wa'adin ya cika? Sakin hambararren shugaban ƙasar za a yi ci gaba da tafiya ko kuma a'a, ci gaba za a yi da riƙe shi duba ga irin wa'adi nasa da ya ƙare? Don haka Turawa ba su da kataɓas, ba su da abin da za su ce domin babu wa'adin, wa'adin ya ƙare. Sai dai ƙalubalen da ake tunani shine Turawan ka iya amfani da Muhammad Bazoum ɗin domin ya mutsa hazo da tunzura al'umma. Duk da kawo yanzu dai al'umma kaso 80 a cikin 100 a Jamhuriyar Nijar sun rungumi wannan tafiya ta gwamnatin CNSP mai albarka, gwamnati wacce ta zo da canji, gwamnati wacce ta zo da ci gaba, gwamnati wacce ta tsaya tsayin daka domin haskaka rayuwar al'umma. Duk da ana cikin yanayi, amma gwamnatin Jamhuriyar Nijar tana yin iya ƙoƙarinta domin tabbatar da tsaro da cimaka da dukkan ababe na more rayuwa sun tabbata a Jamhuriyar Nijar a halin yanzu. Yayin da ake yaƙin ƙasar Iran da Amurka tare da Isra'ilawa, man fetur na ta ci gaba da hauhawa, farashi na ta ci gaba da hauhawa a ko'ina a faɗin duniya, amma dai a Jamhuriyar Nijar shiru kake ji, babu wannan batu, domin gwamnatin Nijar ta tsaya tsayin daka domin tatar manta a ƙasarta da kuma tabbatar da 'yan ƙasa sun sayi cikin rahusa. Wannan nasara ce guda ɗaya, amma akwai nasarori sama da dubu wanda wannan gwamnati mai albarka ta zo da shi a faɗin Jamhuriyar Nijar. To muna fata Allah ya ƙara tsare wannan gwamnati, Allah ya taimaki wannan gwamnati ta ƙarƙashin jagorancin Jandarmi Abdulrahman Tchiani kan dukkan ƙudurori na alkhairi da ta ɗauka da kuma wannan mataki da take shirin ɗauka akan hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum yayin da ya cika wa'adinsa. Muna fata Allah ya sa ɗauki mataki da ya dace, mataki da zai tabbatar da ci gaba a Jamhuriyar Nijar, matakin da ba zai zo a yi da na sani a Jamhuriyar Nijar ba. Muna fata Allah ya ƙara tsarewa ya taimaki wannan gwamnati mai albarka. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.